Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hukumomi a Kano sun tashi haikan domin daƙile taɓara da izgili na TikTok. Biyo bayan bayyanar faifan ɗan daudin nan da ya shiga har makabarta yana kwakwalawa wata mamaciya a shari'a. Yayin da barazanar tsaro ke ci gaba da haddasa zaman ɗarɗar a nan Kano, an gano wasu ƙonannin gawarwaki guda shida a wani ramin haƙar yashi a nan Kano. Babbar kotun tarayya ta zartar da hukuncin zaman gidan maza na shekaru 7 akan magidancin nan Wadume da ya kubce a hannun 'yan sanda bayan da aka zarge shi da laifin garkuwa da mutane, har ma ya samu mafaka a Kano. Wasu 'yan sanda da suka haɗa baki da wani da ake zargi ɗan walawala ne sun shiga hannu bayan da babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan ya yi ram da su. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A ƙarshen makon da gabata dai an yi karaliya a nan jihar Kano tumbin giwa ko da mai kazo an fika. Musamman ba batun wani matashin ɗan daudu marar ta ido wanda ya tattaki har cikin makabarta ya raba kafarsa a kan wani kabari da ya bayyana cewar kabarin mahaifiyar wata ƙawarsa ne da suka samu saɓani, ya kuwa ringa ƙundumawa mamaciyar da ke cikin kabarin a shari'a mai maiko da sunan cewar wai ya rama zagin da 'yar mamaciyar ta yi wa mahaifiyarsa. Wannan matashi mai suna Audu da aka fi sani da 'Yar Dubu ya bayyana cikin wannan bidiyo sanye da riga marar hannu samfurin Baba na Balaga da gajeren wando, kuma yana tafa cikin rangwada da karya harshe irin na 'yan mata, ya kuma raba kafa akan kabarin yana ɗura ashar, har ma yana magana da mai ɗaukar bidiyon don tabbatar da cewar an ɗauki komai ba tare da sakayawa ba, wanda hakan ke nufin cewar yana kan sani aka ɗauki bidiyon. Wannan tsantsan rashin mutunci ya jawo kace na ce a tsakanin al'umma, har ta kai da yawa na kira ga mahukunta da su ɗauki tsatsauran mataki a kansa. Haka kuma wasu ba'arin mutane na cewar ai dama ba wannan ne farau ba da wannan matashi ke tsula tsiyarsa wajen ɗure-ɗuren ashariya irin wannan. Har ma kuma an sake bankaɗo wani bidiyo da ya yi inda aka hasko shi daga shi sai ɗan kamfai rataye da jaka ta mata yana tafe na watsatsale da hannu yana yarfarwa irin na 'yan daudu. Cikin wancan bidiyo dai an hasko shi yana tafe yana zage-zage yana kuma nuna cewar shi fa ƙurewa ne a rashin ta ido. Ga wasu kalamai 'yan kaɗan da za su iya sakuwa daga cikin waɗancan munanan kalamai nasa da ya a cikin wancan faifan bidiyo.
Ni ce Abdullahi Dubu ba a yi ban rama ba, ga na a lungu ku haska mata ko ina ta gani kafin iyo sallama da ke bari yi sallama da ita.
Yanzu haka ne 'yan sanda sun cafke 'Yar Dubu sun kuma kulle shi ko kuma kulle ta domin ya girbi abin da ya shuka. Har ma an jiyo kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa na cewar ba za su ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar matakin ba sani ba sabo akan duk wanda aka samu ya zama autan fuka-fuki lalata abokin tashi.
Mun samu bayanai da aka turo mana ta kafafen sadarwa na zamani akan faifayen bidiyo da shi matashin ya fitar, sannan kuma ake yaɗa shi da waɗannan abubuwa da yake wato wanda za su iya tada hankalin al'umma, wanda yanzu haka an kamo shi. Muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an mai da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci.
Bincike dai ya nuna cewar an samu rikici ne tsakanin shi 'Yar Dubu da wani ƙawarsa da ke unguwar Shagari Kwatas. Kuma ita waccan ƙawa ce wai ta fara zagin mahaifiyar 'Yar Dubu. Kuma kasancewar shi waccan ƙawa mahaifiyarta ta rasu, shine 'Yar Dubu ta yi ko kuma ya yi tattaki zuwa wannan makabarta. Haka ma kuma da yawan mutane sun ce ai wannan kabari ma ba kabarin mahaifiyar abokiyar rikicin 'Yar Dubun ba ne. Kuma su ma iyalan masu wancan kabari za su iya harzuka da wannan rashin mutunci da aka yi. Wasu ma na cewar makabartar ma a Rinji take Sharaɗa, saɓanin makabartar Ɗan Dolo da wasu ke cewa a can ne. Da yawan irin waɗannan matasa dai sun daɗe suna tsula tsiyarsu a TikTok, har ta kai ma tun ana ƙorafi abin ya zama ruwan dare, ɗiri da muzu za ka ga sun fito cikin shiga mara kintsi suna yi wa juna zagin tsamar nama. Akan haka ne ma dai hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano Da haɗin gwiwar hukumar Hizba suka fara shirin kafa ƙungiyoyin sa ido akan harkokin social media a unguwanni daban-daban domin dai daƙile irin waɗannan. Ismail na Abba Afa Kalla shine shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, ya ce abin fa ya kai intaha kuma ya zama wajibi a yi wa tufkar hanci.
Muna ƙoƙari mu ga cewa an samar da kwamitoci a unguwanni na tuntuɓa, saboda duk wanda yake social media, in ɗan unguwa kaza ne, an san unguwarsu, an san gidansu, an san 'yan uwansa, an san iyayensa. To in har ko za ta yi posting ko kuma shi zai posting na wani abin da bai dace ba, wanda zai taɓa tarbiyya, wanda zai gurɓata mutunci da wato martabar wannan gari, to za a yi ƙoƙari a ga an daƙile wannan abun.
To Allah ya kyauta, Hausawa kan ce kowa da kyau zai ga da kyau, wannan kan babu ko tantama. Idan aka yi la'akari da lambar girma da yabo da babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan IGP Usman Baba Alkali ya baiwa CSP Daniel Ama, baturen 'yan sanda na Nasarawa a nan Kano da ake cewa Metro. Wannan lambar yabo da aka baiwa CSP Daniel ta biyo bayan ƙoƙarinsa na fallasa wani kasurgumin wanda ake zargi da aikata laifuka mai suna Ali Zaki, wanda ya haɗa kai da wasu ɓata garin 'yan sanda a nan Kano. A nan ne DPO Daniel ya nuna ƙwarewarsa da tsoron Allah da kuma nutsuwa a wajen aiki. Wannan ƙwarewar ce ma ta sa Daniel ya cafke Ali Zaki da abokan birnin nasa 'yan sanda, waɗanda ake zargi da aikata laifuka da suka shafi fashin kuɗi da suka kai naira miliyan 320,500. Haka kuma waɗannan gungun mutane da ake zargi da wancan laifi bayan shigarsa hannun DPO Daniel sun so a yi fasa-fasa mu sha ruwan kwai, inda suka yi ƙoƙarin ya rufa musu asiri su ba shi naira miliyan 130 a dalar Amurka. Amma DPO Daniel ya nuna shi ba wannan ne a gabansa ba, ya kuma yi watsi da wancan yunkuri na bashi toshiyar baki, ya tsaya tsayin daka har sai da gaskiya ta bayyana. Akan haka ne ma babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan IGP Baba Usman Alkali ya bashi wannan lamba ta girmamawa tare da ya ba masa da kuma kira ga sauran 'yan sanda za su yi koyi da shi. In za ka dai Ali Zaki da sauran abokan birminsa suna can shalkwatar 'yan sanda da ke Bamfai, har ma kuma an dakatar da 'yan sandan daga sanya kaki, tare kuma da ci gaba da binciken da zai kai ga gurfanar da su a gaban kuliya. Kuma dama Bahaushe ya ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka. Yanzu kuwa sai batun 'yan kasuwar canji ta Wafa da a kwanakin baya aka sallamo su daga hannun jami'an tsaro can a Abuja, biyo bayan zargin cewar suna ta'ammali da 'yan Boko Haram. Wannan 'yan kasuwa dai sun shafe kusan shekara guda a hannun jami'an tsaro, har ta kai iyalansu sun ringa fitowa suna zanga-zanga suna roƙon a kawo musu ɗauki. An dai ta kai ruwa rana akan waɗannan bayan Allah, amma duk da haka sai da suka shafe tsawon lokaci a kulle. To amma wata hira da ya yi da kafar BBC, ministan shari'a Abubakar Malami ya ce haƙiƙa ƙaddara ce ta hau waɗancan bayan Allah 'yan canji. Amma daga baya aka gano ba hannunsu a cikin wancan zargi da ake musu, amma fara sakinsu kuma dama mun kawo muku labarin cewar da yawansu sun dawo gun iyalan nasu. To amma la'akari da wannan kalamai na ministan shari'a ya sa 'yan canjin ke kira da cewar tun da an gano ba su da hannu, to ya kamata a da musu da kayayyakinsu da aka ƙwace. Har ma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan canji ta jihar Kano, Abdulhadi Kura, ke cewar ina batun haƙƙinsu na zaman shekara guda da suka yi ba tare da suna ganin iyalansu ba.
To alhamdulillahi da Allah ya tabbatar da gaskiya kuma ya nufa gaskiya ta fito daga bakin ita ainihin gwamnati ta bakin watan ministan shari'a watan Abubakar Malami. Wannan ya yi mana adalci kuma muna godiya. Amma kira da zan yi a ƙarƙashin wannan cewar ƙaddara ce ta same su, to ya kamata a ba su cikakken 'yancinsu. Har yanzu akwai wayoyinsu duka suna nan a ajiye, to a ba su wayoyinsu samu access da kwastomominsu da abokan mu'amalarsu. Kuma zaman da suka yi sama da shekara ɗaya suna tsare ya sa wasu jarinsu an cinye a gida wajen watan ma'amala, ciyin abinci, magani da sauransu na iyalansu, makaranta da sauransu. Saboda haka ina kira da gwamnati da ta yi musu cikakken adalci, ta kiran bayan Allah nan ta ba su wata diya na abin da ta yi, sannan ta wanke su.
To Allah ya kiyashe mu da sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Can kuwa daga garin Goda a ƙaramar hukumar Minjibir wasu gawarwaki na mutane shida aka gano a ƙone a wani ramin haƙar ƙasa a yankin. Mazauna yankin dai sun ce sun ga wasu manya-manyan jifa-jifai waɗanda cikin dare sun zo wannan yanki, har ma ake zargin su ne suka jefar da waɗancan gawawwaki. Kamar dai yadda mazauna yankin suka shaidawa wakilinmu Ahmadu Salisu Bacirawa.
Sunana Bashir Lado Ibrahim. Eh to mu mun je za mu je gurin haka, To jami'an tsaro suka hana mu leƙawa, amma dai abin al'ajabi, domin mutumin ƙauye wanda bai taɓa ganin kusan bindigu da sauran abubuwa ba, ka ji irin wannan abin tashin hankali, domin Allah ba daɗi. Muna ma zaune muka samu labarin shi irin security nan ne wannan mai kula da raba nan tifofi na ramuka da suka shafi ƙaramar hukumar Minjibir. Ya zo ya zagaya sai ya hango hayaƙi. A yanda yake ba mu labari ya ce yana zuwa ga hayaƙi ya tadda mutane ne a ciki a jejjere, an sa musu taya, an sa musu wuta. Mutum shida ne a cikin a gurin.
Habibu Aminu. Gaskiya mu za mu iya cewa tun da muke rayuwar mu da taso mu gabaki ɗaya wannan abu bai taɓa faruwa a yankin mu ba. Wanda ya je gun yanayi na ganin abin da idonsa bai taɓa gani ba, sai ya dawo da gudu ya sanar da ainihin mai rabanu nasu.
Malam Auduwa Idi shine wakilin dagacin garin Goda, ya bayyana yadda suka samu wannan ibtila'i.
Mun waye gari da wani ibtila'i da wani bawan Allah mai shaidar sun na yan tifa. Ya fito wajen aiki ya ga hayaki na tashi a tsakanin wani rami. To da ya leƙa sai ya ga mutane ne guda shida, wani kan wani, duk mutum biyu an ɗora musu taya, duk mutum biyu an ɗora musu taya a wuya. An kuma sa musu wuta. Muna tunanin da daddare za a kawo su tun da gari ne ya waye aka tara hayaki na tashi kuma inda ba a saba gani ba. Wannan gawawwaki dai an ba da damar cewar tunda ba za su ɗauku ba a yi musu kabari a nan a rufe su.
Zuwa yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar Kano bata saki bayanai akan wannan al'amari ba. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A bana ma kamar kowane lokacin dogon hutu, cibiyar koyar da sana'o'in fasahar ɗinke-ɗinke ta Salfat ta shirya bonanzar koya wa mata ɗinke-ɗinke daban-daban waɗanda suka haɗa da zannuwan gado da kayan yara da sauran kayayyakin ƙawa na mata irin su tumtum da sauransu. Dama dai wannan cibiya ta Salfat ta saba gabatar da irin wannan garaɓasa ga mata domin horar da su da ba su damar dogaro da kai. Kuma wannan horo na koyar da sana'o'i kyauta ne, illa dai duk mai sha'awar shiga za ta sayi fom akan ₦3,000. Domin neman ƙarin bayani ga matan da ke sha'awar cin gajiyar wannan bonanza, suna iya zuwa cibiyar da ke Goron Dutse, layin gidan marigayi na Baba Badamasi, ko a kira lambar waya 07065671999 ko kuma 08131669666. Wata babbar kotun tarayya ta zartar da hukuncin zaman gidan gyaran hali na shekara 7 akan Waddume bisa samunsa da wasu laifuka. Wadduma dai ga wanda bai san shi ba, ɗan asalin jihar Taraba ne da 'yan sanda suka kama shi bisa zargin garkuwa da mutane da mallakar makamai. Amma kuma ya ƙwace a hannun 'yan sandan bayan da waɗansu sojoji da ake zargin suna mara masa baya suka zo suka ƙwace shi. Kuma tun daga wancan lokaci ya ruga ya dawo Kano unguwar Hotoro, ya samu mafaka ya ɓuya a wani gida. Amma daga bisani binciken jami'an tsaro ya gano shi. A nan kuma ga saƙon taya murna ga Dr. Yunusa Yusuf Hamza Falakin Shinkafi, ɗan asalin jihar Kano da ke hidimtawa tallafawa mabukata da ci gaban matasa, bisa digirin digirgir na girmamawa da jami'ar Crown University ta bashi. Allah ya taya riko ya ƙara taraƙi da taimakon al'umma. Kafin mai sallama muna kiran Bala Abdullahi Fage da ke neman cikon kuɗin aikin mafitsara. Wata baiwar Allah mai suna Hajiya Hafsat Aliyu Maman Mustapha mai kanti Sheka ta aiko masa da ₦10,000. Saƙonki ya iso, Ubangiji ya miki sakayya da gidan aljanna. Haka ita ma ma'aikaciyar nan ta asibitin Hasiya Bayero da ke kawo taimako duk wata, wannan watan ma ta aiko da ₦2,000. Allah ya kai mizani albarkaci zira'a. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Hajara Hamma, wacce mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano suka buƙaci ₦107,000 domin yi mata aiki. Wannan baiwar Allah 'yar asalin ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa ta ce ba ta da hali kuma ƙarfinsu ya ƙare bisa kaiwa da kawowa a asibiti. Dan haka suka ce ba su da yadda za su yi, shi yasa suka ga dacewar neman taimako ga bayan Allah, da fatan bayan Allah za a taimaka musu. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Zainab Ahmad, wacce ita ma mahukuntan asibitin ƙashi ke neman ₦65,000 domin yi mata wani hoto na musamman bisa ciwon laka da ake zargin ya kama ta. Ita ma ta ce ba ta da hali, da haka take roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta. Sai kuma wata ɗaliba ta kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan Kano, wacce ɗalibar ta samu gurbin karantar NCE amma ₦34,400 sun tsaya mata. Don haka ita ma take roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarta, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin Yusuf Bala Abdallah da ya tsara shirin, sai kuma abokan aiki Bashir Sharfaɗi da Zinnira Garba Balladi, Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin.
Freedom, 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 freedom.